Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
A rahotannin da muke samu kuma, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya maka shahararren mawaƙin ƙasar ta Najeriya Dauda Kahutu Rarara a kotu. Tun bayan dai wasu manya-manyan bayanai da Dauda Kahutu Rarara ɗin ya yi, wanda yake bayyana cewa aikin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi Bola Ahmed Tinubu a wata 3, shi da ya kasance ya yi shekara 8 a kan mulki bai aikata shi ba. Wanda mutane suke cewa Dauda Kahutu Rarara butulu ne, da irin shaharar da ya samu a lokacin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya ya manta, a yanzu kuma yana bayanin cewa dan ya samu wasu kuɗaɗe daga hannun zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, har yake bayyana cewa aikin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a wata 3, tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari bai aikata su ba a cikin shekaru 8. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Sannan haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya cikin harshen Hausa zalla a cikin wannan tasha. A rahotannin da muke samu kuma, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya maka shahararren mawaƙin ƙasar ta Najeriya Dauda Kahutu Rarara, wanda yake waƙoƙinsa a fagen siyasa. Ya maka shi a gaban kotu bayan wasu dalilai da yake zargin Dauda Kahutu Rarara da ya faɗa na kan cewa aikin da Tinubu ya yi a shekara 3, shi tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya har ya shekara 8 bai aikata ba, duk da dai wata ɗaukaka da wata shahara da Dauda Kahutu Rarara ya samu a hannun tsohon shugaban ƙasar ya samu, wanda wasu daga cikin mutane suke cewa Dauda Kahutu Rarara butulu ne, in dai har ya kasance yana ci gaba da irin wannan abu za a tsane shi. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma ingantattun labarai.